Ya ku bayan Allah, ku sani cewa lallai biyayya ga iyaye fa baya ga lada a wurin Allah, dalili ne da ke sa Allah yalwata ma mutum arziki. Duk wanda ke so arzikin shi yalwata a duniya, to ya kyautata ma iyayen shi. Sannan yana sa mutum ya yi tsawon rai a duniya ba tare da ya mutu da wuri ba. Sannan yana sa mutum ya rabauta a gidan duniya. Sannan bugu da ƙari, biyayya ga iyaye yana sa mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe in an je lahira, kuma Allah ya rabautar da shi da aljanna. Ina neman tsarin Allah daga shaiɗan jefaffe. Allah maɗaukakin sarki yake cewa lallai Ubangijinka ya zartas da cewa da ɗai kada a bauta ma wani idan ba Allah ba. Dangane da iyaye guda biyu kuwa, a kyautata musu. Idan ɗayansu ya yi tsawon rai har ka haɗu da shi a matsayin dattijo mahaifinka, ko duka su biyun Allah ya sa ka yi gamdakatar da suna raye, Allah ta'ala ya san za ka ga aikin rauni, za ka ga gajiyawa, za ka ga ɗawainiya, za ka ga abin da ranka baya so, amma kar ka manta su ma haka suka ɗauko ka. Sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kada da ɗai ka gaya musu wata magana mara daɗi. Uffin shine kar su ji wani abu mafi ƙanƙantan kalmar da zai bakanta musu rai. Shine Bahaushe yake cewa, yake fassara shi da kalmar tir. Karka ce da su tir a cikin rayuwanka. Sannan kuma kar kai musu tsawa, kar kai magana da mahaifinka kaman kana yi da sa'anka. Sannan in har ka tashi magana da su, Allah ta'ala ce ka gaya musu magana ne ta girmamawa. In za su yi maka so 100, to ka girmama su so 100 ko so 1000. Sannan Allah ta'ala ce ka sauke musu fuka-fukan rahama na ƙasƙanci, ka mai da kanka ba kowa ba, ka nuna iyayenka su ne masu daraja. Abin ban mamaki da takaici, a irin wannan zamani namu za ka ga wani haƙaryan iyaye yake yi, baya so a nuna mahaifinsa ma a ce shi ne mahaifinsa, baya so ya danganta kansa ga wanda ya haife shi, kamar yana ce ma Allah ya yi abin da bai dace ba. Subhanallah. Allah ta'ala ya ce ka shimfiɗa musu fuka-fukan rahama. Idan kuma sun mutu duk da haka baka sauke haƙi ba, Allah ce qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kuma ka ce ya Ubangiji kai musu rahama kamar yadda suka yi min rahama ina ƙarami. Wani irin rahama suka yi maka lokacin da kake ƙarami? Ita ce rahamar da ba sa fatan ka mutu, suna fatan ka rayu ne. Ba sa fatan su fi ka, fata suke ka taso ka fi su a duniya. Duk iyaye za ka tadda haka suke da 'ya'yansu. To amma mu yanzu sai ka ji ana Allah ya raba da iyaye lafiya, wato kamar wani fatan masu su tafi sun tattara wurare kenan. Wannan kuskure ne ko shakka babu. Wannan aya da Allah subhanahu ta'ala ya ce qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kuma kai musu rahama kamar yadda suka ji kaina ina ƙarami. A wannan addu'an Nana Aisha radiyallahu anha ita ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a duk cikin matansa gaba ɗaya. Sannan kuma ita ta tambaye shi idan ta ga daren Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari ita na daidai da watanni 1000 ko tafi watanni 1000, shekara 86 ko da ɗoriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta tambaye ta ce wani me zan roki Allah a ranar Lailatul Qadari? Ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ta ce wannan nawa ne, tunda tana da tarbiyya sai ta ce iyaye na kuma me zan roƙa musu? Sai ce ki ce rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ya ku bayin Allah, lallai iyaye suna da haƙoƙi masu girma a lokacin da suke raye da bayan mutuwansu.